Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a, yau mun kawo muku wata fa'ida mai ƙarfin gaske wajen maganin naƙuda da yardan Allah. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan fa'ida. Daga ni wanda aka kira ni in gabatar da wannan bayani akan wannan fa'ida. Maganin naƙuda. Duk lokacin da aka ga mace tana naƙuda, naƙuda yana ba ta wahala, ko kuma da zaran dai an ga mace ta fara yin naƙuda, sai a samo ganyen lemun tsami guda 41. Idan aka samo ganyen wannan lemun tsami guda 41, kowane jikin ganye ƙwara ɗaya sai a rubuta sunan Allahu, wato sunan Allah kenan, ƙafa ɗaya a jiki. Sai a shanya shi, sai a samu, in aka rubuta sunan Allahu, rubutu ya ɗan bushe, sai a sa shi a cikin turmi a ɗan kikkirɓa shi hakan nan. Sai a jiƙa ya jiƙu, a baiwa mai naƙudan ta sha da sunan Allah, bi iznillahi ta'ala za ta sauka lafiya, insha Allah. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukan wani musulmi da bashi da lafiya, ko gida ko asibiti, Allah ka bashi lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiyar da abin da lafiyar za ta aiwatar. Dukan kuma musulmi, matan musulmai wanda suke da juna, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka sauke su lafiya. Allah ka sauke su lafiya. Wannan fitintunu da yake damu a cikin wannan ƙasar, Allah ka mana ƙarshen sa. Alfarman shugaban halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana.